Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin labari mai suna Ba Riba. Maisha, ki saurare ni da kyau, kin ji Maisha? Na sani tabbas kina cikin wani hali na tashin hankali da ruɗani duba da rasa mahaifiyarki Umma da kika yi a lokacin da baki taɓa tunani ko tsammani ba. Dama kuma haka ita mutuwar take mai yankan ƙauna, dole ne ki shiga wani hali duba da abubuwan da suka faru a rayuwarki. Ko ina babu daɗi, amma kamar yadda na faɗa, ki yi haƙuri sannan ki ƙara. Su kuma su Umma ki taya su da addu'a, insha Allah nan gaba za ki ci ribar haƙuri, kuma za ki samu wanda zai share miki hawayenki, ya zame miki bango majingina da kuma zama mijin marainiya a gare ki. Kar ki duba da yanda soyayyarki ta baya ta kasance wanda hakan ya sa kika yi wa maza kuɗin goro. Dole dama a ko ina akwai nagari, akwai kuma akasin haka. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, insha Allah green flag ɗinki yana nan tafe. Mira ta ƙare maganar tana ɗan dariya tare ɗauke hannun damanta da ke kan sitiyari, ta lakaci hancin Maisha da yatsa ba da salon da za ta ji zafi ba. Ganin yadda Maisha ta ɗan saki murmushi da jin kalamanta na ƙarshe. Maisha kuwa tunda suka baro gidan Uncle Bukar suka hau titi, Mira ta fara yi mata wannan nasiha da jan hankali duk dan ganin ta sake. Sai ta limshe idanu kawai tana sauraron ta tare da jingina bayanta da kujerar motar. Jin kalaman Miran na ƙarshe ne ya saka ta sakin kyakkyawan murmushi. Hakan yayi daidai da saukar yatsar Mira akan hancinta. Wayyo Anti Mira, dariya fa kika bani shi yasa na marmasa. Ta faɗa tana kwaɓe baki. Lokacin ta buɗe idanuwanta, babu shiri ta gyara zamanta tana duban Mira da yanayin fuskarta kamar mai shirin fashewa da kuka. Ga kuma yadda fuskarta ta yi wani irin ja saboda kukan da take yawan yi, musamman ma idan ta ware ita kaɗai. Ke dai kika sani, ki fito mu wuce ciki don a gajiye nake. Cewar Mira tana ficewa daga motar, ita ma Maisha ta mara mata baya. Bayan ta ɗauki ‘'yan komatsanta da ta zo da su ko za ta buƙaci wani abun. Ni kam Anti Mira ina mamaki, san ban ga mijinki ya zo min gaisuwa ba, gaskiya na shaƙa. Cewar Maisha lokacin take tsaye a bayan Mira da ke ƙoƙarin danna lambobin sirri a jikin na'ura domin ƙofar ta buɗe. Kalaman Maisha ba ƙaramin dakar zuciyar Mira yayi ba. Sai ta taso mata da sabon miki na abin da yake damunta, take yanayinta ya sauya, domin da a ce Maisha tana kallon fuskarta ne to tabbas za ta fahimci hakan. Daurewa kawai ta yi cikin ƙarfin hali gudun kar Maishan ta fahimci wani abu, ya sa Mira ta ƙaƙalo murmushi irin na yaƙi sannan ta ce, Maisha kenan, to waye ya ce miki bai zo ba? Dama saka idanu kike kina ganin masu zuwa miki gaisuwa, a ina aka taɓa ganin an yi hakan? Ai babu kyau. Maishin ta taɓe baki ta ce, Anti Mira kenan, ba sanya ido nake ba, kawai dai a ce ka rasa naka musamman ma mahaifiya, kuma a zo maka gaisuwa, ai abin daɗi ne kam. Haka ne, amma fa Maisha ta karɓe zancen Maisha ɗin sai ta yi shiru lokacin da ta yi daidai da buɗe ƙofar falon da ta yi sakamakon ido huɗu da ta yi da shi. Mutumin da ko a mugun mafarki ba ta taɓa tunanin ganinsa ba, bare a irin wannan lokacin. Hakan ne yasa ta yi shiru tare da kasa ci gaba da faɗin abin da ta yi niyya. Ta zuba masa idanunta ƙware da lokaci guda suka tara ruwa. Jin Mira ta yi shiru ne kuma ta zuba wa guri guda idanu ya sa Maisha da ta kammala cire takalmin ƙafarta ta saka silifas ta ɗan dube ta da mamaki. Za ta yi magana kuma ta fasa ganin yadda Miran ta zuba wa wuri guda idanu. Hakan ya sa a hankali ita ma ta juya nata idanun domin ganin abin da ya ɗauke wa Miran hankali. Sai ta yi shiru ita ma da tsananin mamaki take duban mutumin da ke tsaye a tsakiyar falon sanye da riga da wando. Hannunsa waya ce da alama dannawa yake yi kafin su shigo falon. Ita kallon kallo ma ta ga suna yi wa juna shi da Mira, shine abin da ya fi ɗaure mata kai da kuma bata mamaki, saboda bata san me yasa ba ko bata san dalili ba. Sai dai tun kafin ta kai ga wani tunani ta tsinkayi muryar Mira da take fita cikin wani irin rauni da ya dira a dodon kunnenta yayin da take furta. Sai yau, ashe sai yau zaka tuna da ni? Ai na yi zaton cewa ka manta da ni ne, rabon da na sanya ka a idanuna tun daren aurenmu. Daga nan ban sake jin ɗoriyar ka ba. Na shigo gidan nan a matsayin matarka. Kiran waya, saƙonni, babu irin wanda ban yi maka ba, sai dai a banza, babu wani abu daga gare ka. A kwanakin nan Allah ne kaɗai ya san irin matsanancin halin da na shiga, har nake jin wani kaso na zuciyata ya fara da na sani ingiza ni da yayi zuwa ga aurenka. Bayan kuma na san baka da kowa, baka ɓoye min ba, ka faɗa min cewar kai ɗin maraya ne, ni kuma na amince maka ido rufe, saboda dama gudun sake jefa rayuwata cikin wahala da garari da azabtarwa irin na uwar miji nake yi, kamar yadda ya kasance da ni a baya. Sai dai ashe na yi kuskure, Tun da gashi daga ɗaura auren ban sake ji daga gare ka ba sai yau, lokacin da nake dab da na cire rai na kuma haƙura, sannan na biye wa zuciyata akan mugun tunanin da take ɗaura ni a kai na wataƙila yaudara ta kai ko ma kuma wani abin ne daban ya faru da kai, kuma ba zan iya jurewa hakan ba. Mira ta kai ƙarshen maganar nata ba don ta gama fiddo abin da ke cunkushe a cikin zuciyarta ba, sai domin ƙarasowa da Yasir ɗin yayi da wani irin sauri tare da kai mata wata zazzafar runguma wanda ya sa ta haɗiye sauran kalamanta tare da limshe idanu, hawayenta na sauka akan kuncinta. Maisha da kalaman Mira suka saka ta fahimci abin da yake faruwa tsakanin ma'auratan. Ganin abin da ya faru ya sa ta juya duk da tarin tambayoyin da ke nukurkusar zuciyarta, ta nufi ɗakin da yake saitinta ba tare ta tabbatar da shi ne wanda za a sauke ta a ciki ko akasinsa ba. Na sani tabbas ni ɗin babban mai laifi ne da tsayin wannan lokaci na yi ɓatan dabo ba tare da na sanar da ke ina nake ko halin da nake ciki ba, amma ina mai neman yafiyarki amaryata, kuma ina mai roƙon da ki bani damar yi miki gamsasshen bayani don Allah. Wannan shine kalaman Yasir B da suka dira a kunnuwan Maisha kafin ta samu sararin shigewa cikin ɗaki. Sai da ta shiga sanin ta fahimci wataƙila ma shine wanda za ta saukan, ganin bedroom ne mai kyau da tsari, ya ji komai da ake buƙata na rayuwa kuma a gyare yake tsabtsab da shi. Zama ta yi akan kyakkyawar kujera mai hannu ɗaya da ta gani a gefen gado wanda ya ƙara wa bedroom ɗin kyau. Ta ɗan jingina tana sauke ajiyar zuciya. Ita kam ta ma rasa wani kalar tunani ya kamata ta yi. Ganin zaman ba zai fushe ta ba, kuma ta tabbatar zuwa yanzu an kira isha'i saboda bayan magariba suka fito. Hakan ya sa ta miƙe tare da shiga ban ɗaki. Wanka ta yi ta ɗauro alwala. Daidai lokacin ta fito daga ban ɗakin sai ta ga kamar wani abu ya fice daga ɗakin. Hakan ya sa ta ɗan dakata, kuma ganin ƙofa a rufe ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta bari akan wataƙila gizau idanunta suke yi mata. Hakan ya sa ta ƙarasa fitowa daga ban ɗakin. Sai da ta ƙarasa ta saka wa ƙofar makulli sannan ta koma ta zauna a gaban madubi. Idanu ta ɗan zaro ganin abin da ke kan kafaɗarta, da sauri ta kai hannu tare da ɗauka. Ta zuba wa farin dogon gashin da ya fi tsayin hannunta ido. Tana ɗan mamakin yadda aka yi hau kan kafaɗarta bayan kuma wanka ta yi. Taɓe baki kawai ta yi ganin takura kanta da tunani kawai za ta yi. Ta je gashin a gefen madubin da tunanin idan za ta fita sai ta fitar da shi. Sai ta shafa wasu daga cikin mayukan da ta gani akan madubin sannan ta tuna ashe fa ta bar akwatin da ta taho da shi mai ɗauke da kayanta a falo. Huci ta ɗan furzar tare da ƙarasawa closet ta ɗauki hijabin da ta gani ta saka sannan ta fito falon domin ɗaukar akwatin nata. Bata yi mamakin ganin falon babu kowa ba. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki akwatin nata. Ta juya za ta koma ɗakin kenan kwatsam ta ji mutum a gabanta, da sauri ta ɗan ja da baya tana dafe goshinta, ta ɗago tana bin sa da kallon mamaki. Oh sorry sister mu, ba niyya ta na baki tsoro ba. Dama antin naki ce ta ce na ɗan zo na duba lafiyarki. Ga wannan kuma ta ce tana saukowa. Ya faɗa yana wani gyara farin glasses ɗin da ke idanuwansa. Kasa farta komai Maisha ta yi bayan ta yi masa duba ɗaya, sai kawai ta sa hannu ta karɓi ledar mai tambarin gidan abincin da yake miƙa mata. Nan ma bisa tsautsayi sai da hannunsa ya gogi nata. Kallon da ta watsa masa ne ya sa ya yi saurin faɗin, "Sorry, I'm so sorry." Kau da kai kawai ta yi tare da ƙarasawa ta shige ɗakinta, bata ma sake bi ta kansa ba. Shi kam ya bi ta da wani duba yana zura hannu a aljihu, sai kuma ya kaɗa kai da sassarfa ya ƙarasa ga benen da bibbi bibbiyu ya fara taka matattakalan domin ƙarasawa ga amaryar ta Samira. Ita kan Maisha ko da ta shiga ɗakin sai ta samu kanta da jingina da ƙofar tana sauke ajiyar zuciya. Haka kawai ta ji bata wani yarda da wannan mijin Miran ba, musamman ma yanda yake wani acting innocent role tun kafin aurensa da Mira. Yanzu kuma ta ga yana wani acting daban. Ita fa sam shiru shirin mutum bai yi mata ba, saboda da yawan su Allah kaɗai ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Kawar da tunaninsa ta yi tare da shiryawa cikin doguwar riga ta shan iska mara nauyi kuma kamar ta bacci take. Ta zauna tana duba laptop ɗinta, ga kuma wayar Umma da nata wayar da ta jona a caji sakamakon bata ƙara amfani da ita ba tun bayan rasuwar Umma. Bata ma bi ta kan ledar da mijin Miran ya bata ba. Ta buɗe ƙaramin fridge ɗin da ta gani a ɗakin ta ɗauki Maltina ta sha. Can dai ta ji aikin da take yi da laptop ɗin ma ya gundure ta. Duniyar ma ita kanta ta ji ta fara yi mata babu daɗi sakamakon tunanin Umma da ta yi. Sai ta samu kanta a cikin kaɗaici, take jin kamar ita kaɗai ce a duniyar, musamman ma idan ta yi duba da yanda a halin yanzu ba ta da wani ko wata da za ta kalla a matsayin ɗan uwan da suke ciki ɗaya. Gashi ita ma mahaifiyar nata da take gani ta ji daɗi an waye gari ta rasa ta. Ta tafi ta barta da tarin kewa da ruɗani da kuma hargitsi na wannan rikitacciyar duniyar, ga kuma tarin tambayoyin da ke jibge a zuciyarta dalilin kalaman Umma kafin ta rasu a gare ta. Tuna kalmar ba Baffa ne ya haife ta kaɗai ma kan jefa ta cikin wani mummunan hali da kuma damuwa na rashin sanin ta inda za ta fara da wannan al'amari. Gefe guda kuma ba ta tunanin ko wane ne ya kashe mata ummanta za ta iya yafe masa. Dole ne ta lalubo shi domin sanin amsar wasu daga cikin tarin tambayoyin da ke cunkushe a cikin zuciyarta.
Ƙarar shigowar saƙo a wayarta ta ji, kasancewar ta cire wayar a silent shine ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lola, kamar ba za ta kula wayar ba, sai kuma ta ga babu dacewar hakan, saboda wataƙila ma saƙon ta'aziyya ne akan rashin mahaifiyarta da ta yi aka turo mata, dan ta san an yi ta neman ta a waya ba a samu ba. Yin wannan tunanin ya sa ta sauke ajiyar zuciya tana janye wayar bayan ta yi amfani da fingerprint ɗinta ta cire lock ɗin. Ta danna yatsanta a wurin saƙonni, nan ta ci karo da saƙonni da dama da aka turo mata, sai dai kaf a ciki babu wanda ya ja hankalinta kamar na ƙarshen shigowa, wato wanda aka turo yanzu. Ita kanta lambar special ce domin 66 ne har guda biyar a jere kafin ƙarshen lambar. Hakan ya sa bata san lokacin da ta danna hannunta akan saƙon ba ya shiga ciki. Ta sauke ajiyar zuciya lokacin da ta ɗaura idanunta akan harafin farko na saƙon, sannan ta fara karantawa kamar haka. Assalamu alaiki, ina fata ban takura ki a wannan lokacin ba, sai dai ki sani damuwa ko shiga kunci akan abin da ya kasance ya faru, wanda kuma ba mu da ikon dawo da hannun agogo baya, wannan san ba shi ba ne. Ki duba da nazari kawai akan gaba. Ina fatan za ki cire dukkan wani tunani da ke addabar zuciyarki a halin yanzu. Abu na ƙarshe, na zo gare ki ne domin taimakawa da kuma baki kariya ga duk wani abu mai nufin ki da sharri. Za mu gano bakin zaren duk wani abu da ke faruwa a rayuwarki wata rana, domin za mu warware tare cikin amincin Allah. Na barki lafiya. Maisha tana zaune ne lokacin ta fara karanta saƙon, amma babu shiri ta miƙe jin kalaman hikimar da ke ƙunshe a cikin saƙon. Ta karanta a fili da baɗini ya fa ƙirga, sai dai fa ta ma kasa yin kowanne irin tunani. Kwakwalwarta ma ji take yi kamar a cunkushe take, ta rasa gane wane ne ya turo mata da wannan saƙon mai harshen damu da kuma abin da yake nufi. Take ta ji ta tuna da mafarkin da ta yi, wasu kalamai na cikin saƙon nasa ya yi daidai da kalaman wannan mutumin da ta taɓa gani a cikin mafarkinta. Ajiyar zuciya ta sauke a karo na barkatai, ganin da gaske takura kanta za ta yi idan ta dage da tunane-tunane. Hakan ya sa ba don ta haƙura da son gano wannan sabon stranger ɗin da ke ƙoƙarin zura kai cikin rayuwarta ba, ta ƙyale tunanin haka nan. Sai kuma ta tsinci kanta da kasa taɓaka komai. Hakan ya sa ta ci gaba da zama tana zaman jiran shigowar Mira, domin ta yi tunanin za ta shigo ko da sai da safe ne ta yi mata. Sai dai jin shiru-shiru babu Mira babu alamar ta ne ya sa ta haƙura, zuciyarta cunkushe fal da tarin tunani. Haka wani irin bacci ya ɗauke ta da shi ma babu sauƙi, domin wasu kalolin mafarkai barkatai su ta dinga yi a ciki, har da abin da ta kwana biyu bata yi ba, wato mafarki akan wannan halitta. Da zuwa yanzu ta fara sabawa, duk da ta kasa gane dalilin da yasa wannan halitta take yawan zuwar mata a mafarki. Sai dai na wannan karan ya fi na ko da yaushe, domin gudu take yi sosai, irin gudun ceton rayuwa ɗin nan ko ta halin ƙaƙa, yayin da ita wannan dabbar take bibiyar ta ita ma cikin wani masifaffen gudu a ƙoƙarinta na dolen dole sai ta cin mata. Ita kuma Maisha ta ƙi bata damar hakan, sai ma wani wahalallen gudu da take yi cikin firgici har zuwa lokacin da aka samu akasi, kafarta ta harɗe gaba ɗayanta ta kifa a ƙasa, daidai lokacin da kuma wannan kyarkecin ta cin mata. A daidai lokacin ne kuma ta farka a wahalce tana sauke wata uwar ajiyar zuciya wanda gaba ɗaya ta haɗa uban gumi, sai haki take saukewa idanunta a limshe. Maisha, ke Maisha, lafiya kuwa? Buɗe idanuwanki ki dube ni. Maganganun Mira da ta jiyo sama-sama su ne suka tilasta mata buɗe idanuwan nata. Sai dai bata daina sauke haki ba domin firgicin bai ƙyale ta ba. Ta sauke idanunta akan na Mira da ke dubanta cikin damuwa, gaba ɗaya ta ruɗe. Subhanallahi, dubi yanda idanuwanki suka yi jajir, me ke damun ki ne? Ko dai baki samu kin yi bacci ba ne? Mira ta sake tambayar ta tana ƙare mata kallo cikin damuwa. Bata iya cewa da ita komai ba, ta miƙe tsaye tare nufar ban ɗaki, ta sa hannu ta buɗe ta shiga. Mira ta bi ta da kallo cikin mamaki, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya tana jin babu daɗi na halin da Maisha take ciki. Allah ya gani tana tausaya mata, kuma za ta yi iyakar iyawarta wurin ganin ta raba ta da wannan damuwar, ko da ba duka ba, domin ta san abin ba mai sauƙi ba ne. Rashin uwa a wannan taƙin da Maisha ke ciki tabbas ba kowa ba ne zai iya jurewa. Mira tana nan zaune har Maisha ta fito ta ɗauro alwala, ganin haka yasa ta fita tare da ja mata ƙofar domin ita ma ta je ta gabatar da nata sallar. Dama abin da ya kawo ta kenan domin ta tashi Maishan ta yi sallah. Shiru Maisha ta yi cikin tunani bayan ta idar da sallah, ta kuma yi dukkan wani abu nata na al'ada da kuma azkar, sannan ta gyara ɗakin duk da babu abin da ya yi, sai dai sabo da gyara nata kullum yasa ta yi hakan. Bayan ta gama ne kuma ta zauna a gefen gado, a haka kuma idanunta suka sauka akan wayar Umma da ta cire a caji tun dare. Ita kanta bata san me yasa ta karɓi wayar ba bayan an ba da kayan Umman tare da wayar a asibiti. Haka kawai ta ji tana so ta duba wayar ta ga abin da ke ciki, da sauri ta sa hannu ta ɗauko wayar. Bata yi mamaki ba lokacin da ta ga da security a wayar, kuma tana saka sunanta ya buɗe, sai ta ɗan yi murmushi kafin ta fara duba wayar. Duk da cewa wayar touch ce kuma mai kyau da tsada, don bata Manta lokacin da Ismail, yaron wurin Mama Asiya, ya kai wa Umma ziyara a nursing home, sannan ya bata wannan wayar kyauta. Lokacin Maisha ta yi murna sosai, dama kuma tana shirin siya wa Umma wayar, sai kuma Ismail ɗin ya riga ta. Sakonnin da ta gani rututu daga wata lamba shine ya ja hankalinta. Da ɗan mamaki ta sa hannu tare da danna sako ɗaya, ai kuwa ya kai ta cikin WhatsApp. Sai ta lura amma kwana 2 da turo saƙon, domin da ta duba date ɗin ma ya nuna kafin rasuwar Umman ne. Haka kawai kafin ta fara karanta saƙon ta tsinci kanta da fara kunna data. Allah ya so akwai data a wayar, hakan ya sa ta ajiye wayar a gefe. Sakonnin suka yi ta shigowa har sai ta tabbatar da sakonnin sun kammala shigowa, sannan ta ɗauki wayar. Cikin zumuɗi ta buɗe waccan lambar da aka turo sako, har ya ja hankalinta da aka yi saving number da AB. A kan last message ɗin da aka turo, wanda ya kasance hoto ne, idanunta ya fara sauka. Da sauri ta sa hannu akan picture ɗin domin ya buɗe. Ƙirjinta ne ya shiga bugawa lokaci guda kuma tana karanta rubutun da aka yi a jikin message ɗin. Amsar tambaya shine abin da ta ga an rubuta. Ta karanta sau babu adadi tana neman inda za ta aje kalaman, har picture ɗin ya gama buɗewa bata ankara ba. Da sauri ta buɗe hoton gaba ɗaya tana zuba masa idanu, zuciyarta tana tsananta bugu. Tun daga kan fashionable outfit, riga da wandon jikinsa launin black ne, har pickup da kuma wata 'yar jakar nan ta gayu da ya rataya a bayansa, su ma ɗin duka black ne. Fuskar sa riƙe take da face mask, shi ma baki ne, sai kuma Rolex watch ɗin da ke hannunsa tsintsiyar hannunsa na hagu shine kawai launinsa daban, wato kalar gold. Ya cusa hannayensa a cikin aljihun wandonsa guda biyu, idanunsa a limshe aka yi hoton, yana kuma kallon ƙasa kamar baya so ko kuma bai ma san an yi ba. Fari ne irin tar ɗin nan, kallo guda za ka yi masa ka fahimci shi ɗin kyakkyawa ne irin makwara ɗin nan. Wai a hakan ma dan ma idanunsa da fuskarsa a rufe suke. Akalla ta ɗauki mintuna tana karewa hoton nan kallo ba tare ta san dalili ba, sai dai ta san umarnin zuciyarta kawai ta bi wurin aiwatar da hakan. Gani take yi ma kamar ta taɓa ganinsa a wani wuri, sai dai ina ne? Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci bai haɗa jini da Afirka ba, ballantana kuma Najeriya. Take ko mafarkin da ta yi lokacin da ta suma a gidansu ya faɗo mata. Ta sauke ajiyar zuciya tana tabbatar da tabbas wanda ta gani har ya yi mata magana zai yi wuya idan ba wannan guy ɗin ba ne. Sannan kuma ta tuna guy ɗin da ta gani a asibiti lokacin da take dab da suma, duk da cewar a lokacin ta fita hayyacinta sakamakon mummunan labarin mutuwar Umma da ta samu. Amma kuma duk da haka a lokacin kwakwalwarta ta adana shi tsaf, duk da shi ma lokacin fuskarsa a rufe take da face mask. Sai dai inda gizo ke sakar shi ne, menene haɗinsa da Umma da har aka turo mata hotonsa tare da rubuta amsar tambaya? Take kuma kalaman da ya yi mata a wancan lokacin suka dawo mata sabo fil. Lokaci ɗaya kuma tunanin yin wata dabara ya faɗo mata. Da sauri ta janyo laptop ɗinta ta kunna tare da shiga Google, ta rubuta wata kalma da ya faɗa mata a lokacin, sannan ta danna search tana neman ma'anarta. Cikin sakanni sai ga fassarar kalaman na rututu. A nan ne ta fahimci cewa Russian language ne. Bata ƙara firgita da lamarin ba sai da ta ga ma'anar kalmar, wato dai your soulmate. Maisha ta yi shiru, idanunta kafe akan screen ɗin laptop ɗin kamar mai jiran ya bata amsar duk wasu tambayoyi da ke nukurkusar zuciyarta. Ita fa lamarin nan kam yanzu ya fara bata tsoro. Da sauri ta rufe laptop ɗin, sannan ta sake janyo wayar Umma ta fara duba chatting nasu da AB. Ta yi takaici ganin duk bayan wani lokaci sakonnin suke gogewa da kansu, saboda haka sai ta fara karantawa daga inda ta samu. "Yar uwa, kina ganin hukuncin da kika yanke shine daidai, ba zai haifar da matsala ba?" Sako ne da yake nuna tambayar da shi AB ɗin ne yayi wa Umma, da alama akwai abin da ta faɗa masa shine yake yi mata tambaya a kai. "Kar ka damu. Insha Allahu babu wata matsala, domin wannan ne lokacin da ya dace Maisha ta san dukkan wata gaskiya." Gaban Maisha ne ya faɗi jin abin da Umman ta faɗa, amma sai ta daure ta ci gaba da karantawa. "To shikenan yar uwata, tunda kin ce haka." Abin da AB din ya sake faɗa kenan. Sai kuma ta ga Umma bata sake cewa komai ba, sai sakonnin AB ɗin mabambanta wurin guda uku da suka biyo baya. Na farko dai cewa yayi, "Yar uwa, na kammala binciken da nake faɗa miki na kwashe tsawon shekaru ina yi. Tabbas zaki yi mamaki idan na faɗa miki menene na gano." Na biyun kuma cewa yayi, "Yar uwa, akwai fa matsala, rayuwar mu tana cikin hatsari, musamman ma ke ɗin nan." Sai kuma na uku, "Yar uwa, ki yi gaggawar barin nursing home ɗin nan ko ta halin kaka, domin ba za su ƙyale ki ba kamar yadda ni ma ba za su bar ni ba, musamman ma da ya kasance sun san na san gaskiya a kansu." Lokacin da Maisha take karanta messages ɗin a zaune take, amma tsabar firgice tashin hankali bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba, domin dukkan abin da take karantawa ji take yi kamar a cikin kunnuwanta ake yi mata kalaman. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.